Assalamu alaikum. Ummata. Ummata.
An samo ruwan ne?
Eh Umma, an samo ruwan. Ina yayana yake?
Iya cin iya abin da ya saba.
Zane ko Umma?
Ke ma dai za ki faɗa don kin san shi ba inda yake zuwa daga noma heza ne ko zance baya zuwa.
Umma, ai aure lokaci ne.
Fatan kuna goya mai baya ba? Kwa ji da shi.
Maryama! Maryama!
Na'am yaya.
Zo mana! Maryama, kin san gidan Alhaji Sale?
Na cikin garin nan?
Yawwa, kin san ƴar shin nan?
Ce min Habasiya.
Yawwa, wannan saƙonta ne. In kin je ki bata ki ce in ji yayanki.
Har yanzu ma yaya.
Yawwa, ƙanwata.
Sai an jima.
Sai kin dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Alhajin Allah.
Ah, Abu Malai.
Allah taimaki alhajin Allah.
Na gajiya.
Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Lafiya gida.
Lafiya ƙalau.
Lafiya ƙoƙari da jama'a.
Ya su Sarki Abdullah?
Lafiya ƙalau alhaji.
To ma da.
Wato mai martaba Yarima shine zo gurin Habasiya.
Okay.
Eh, insha Allah.
To shikenan, ka masa kam ka yi sallama za ta fito. Ina sauri zan je in biya ma'aikata.
Allah ya taimaki Gimbiya. Mai martaba Yarima shine yake buƙatar ganinki. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannunki.
Sannu, barka dai.
Wannan abokina ne Yarima, ya ganki yake so. Amma saboda girmansa da kimansa a garin nan ya sa muka zo in bayyana maki da abin da ke cikin zuciyarsa.
To amma.
Amma me? Zuwan Yarima ƙofar gidan nan abin arziki ne a gare ki, ke ba ma ke ba har iyayenki.
To, ba dai na yi tunani.
Kul ba a kan Yarima ba.
Ya kake mun tsawa? Ka kama girman ka.
Kul, ai dole ma ki amince. Ki san da cewa gaba ɗayanku a ƙarƙashin iko na kuke.
Allah ko Yarima? Da kyau.
Amma dama bata san wai kai waye ba ne a garin nan?
Batta, babanta ma ya san waye ne ni a garin nan. Amma da baban nata zan sa ya zo ya mata magana. Mu je kawai.
Maryama, kwana biyu, ya su mama, da fatan suna lafiya.
Lafiyan su ƙalau, yanzu ma aika na kawo miki.
To Allah sa lafiya.
Lafiya kenan.
Kai, ikon Allah, ni ce fa a rafi, waye wannan haka?
Yayana ne ya ce na baki.
Ni ce fa a rafi, ikon Allah. Kai, gaskiya na ji daɗi sosai, na gode. Ki je ki ce masa na gode sosai.
Shikenan, ni kan zan tafi.
To a gaida mutan gida.
Za su ji.
Na gode. Ki gaishe da su Umma.